Kuma faɗin Allah ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah wato iya gwargwado bisa halin da kuka samu kanku. Wannan aya wato Allah kada ya san iya abin da take fitarwa na ahkamu, na hukunce hukunce na fikihu, dan haka suna da yawa. Amma ga wasu masail waɗanda suna yawan gitto mu a wannan yankuna namu da ya kamata wato a yi tambihi a kansu, wanda malamai kuma sun yi itijaji kan waɗannan masail, wato sun kafa hujja kan wannan masail da wannan aya, faɗin Allah ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, wato faɗin Allah, ku ji tsoron Allah iya gwargwado na abin da kuka sami iko. Mun ji a yanzu a cikin tafsiran malamai sun ce fil ma'amurat, cikin umarni da aka ba mu, umarni na sallah ne, umarni na zakka ne, umarni na wane ne, in dai umarni ne aikatawa ne to haka na, amma banda hani, hani ba maganar masadatun kuna, wato duk abin da aka hana kawai ana iya bari ma, don haka ba maganar masadatun a nan wurin. Wato shine na farko, sallar wanda yake jin tsoron hitar lokaci. Misali, mutum ne wato yayo tahiya cikin mota, sakamakon tahiyar da yayo sai yake jin tsoron cewa ba lalle a tsaya ya ba da sallah cikin lokaci ba. To amma yana da alwala, ya yi alwala, ba lalle ya ba da, ya samu wato dama ya ba da sallah cikin lokaci ba. Idan zan fito da wannan matsala hakikaninta shine, duk da ina ganin lokaci yana abin nan, yana son in taƙaice ababuwan, wato so da dama yake faruwa, don wannan ni ganau ne, kuma na sha cin karo da tambayoyi daga yan uwa dangane da wannan. So da dama yake faruwa idan aka taso daga babban birni, birnin Yamai, wakasatan cikin irin waɗannan manyan motoci, to akan yi sa'a wasu lokuta akan zo bakin fita gari inda kawai za a ce mutane ku yi sallah, ai in mun kama hanya ba tsaya zami ba. To ba lalle lokacin da za a ce ai sallar ba, ba lalle lokacin sallar yayi ba. Kawai sai ga mutane sun kama sun gura sallah kawai, malam su yi tai kawai. Alhali inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kai kuma ka cire ticket ga kanan za ka kamo hanya. An zo an ce to jama'a ku yi sallah, dan in muka kama hanya ba fa tsaya za mu yi ba. Lalle din kun ba tsaya za su yi ba, amma da alwallak. To kaga ba magana kai sallah kafin lokaci, wannan bata mata so ba. Sallah yau ai ba inda aka shar'anta kai sallah lokacin ta bai. Yau kai sallah lokacin ta bai ba ma, to wannan ai ba a ma san ma me kai ba. Kuma farilla ba nafila ba, ko da yake nafila ma lokaci gare ta, ai akwai auqatul manhiya anha wanda an hana nafila. Kaga wannan kai ba a san ma me kai ba, sallah lokaci bai ba. Da haka abin da zaka yi a nan gaskiya ba za ka yi sallar ba. Hasali ma damar kana da masaniya cewa wannan sallar fa da aka ce ayi fa wallahi lokaci bai yi ba. To aikin da ke a gaban ka shine ka faɗakar, to jama'a wallahi lokaci bai yi ba suka ce ku yi sallah, don haka ku yi sallah. Wannan abin da ya taɓa faruwa da ni kenan, an ce ayi sallah, sai na ce kai lokaci bai yi ba, kawai da saura akalla saura mintin da ya kai 15 ma lokaci bai yi ba. Kawai sai suka kama, to in ba mu yi ta ba ina za mu yin ta ye mutane. Da ƙyar na samu wani mutum guda ce, malam lokaci bai ba, to yanzu ya ne zami? Na ce eh ƙwarai ka akwai na za a yi, kana da alwala? Ce yana da alwala. Na ce in mun shiga cikin mota ana tahiya, in lokaci ya yi ya sallaka haka nan. Kana zaune bisa kujerar mota ya sallaka haka nan. Kamar yaya malam? Na ce aka zo ka zauna, kar ka tsaya jiran cewa sai an kalli wajen gabas ko ma ina take kallo motan nan, ka kaddara cewa ga tunda zaune ne kake kai haka Allahu akbar, ka kabbara kana daga zaune Allahu akbar, ka kama karatu alhamdulillahi rabbil alamin, kawai makocinka sai dai ji ka kama karatu kawai arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, idan ka kare sai ka duka a matsayin shine kayan rukuyi, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, ka duka fiye da duka da kai ta ruku'i shine matsayin sujada, ka sai ka dago shine dagowa daga sujada kai sujada. Asuba ce in kai raka'a in kai haka guda biyu ka zo ga zaman da a ce sallah ce kake daga tsaye, to da yanzu zauna ne kake kai tahiyya, kai salatu Ibrahimiyya, kai addu'o'i, ka sallame, shikenan kai sallarka, haka za ka yi. To wannan kuma shine abin yi dangane da wannan matsala, duk wanda ya ci karo da irin wannan. Walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Haka kuma har ila yau wannan shine hukuncin, shine abin da mutum zai yi a lokacin da yake bin hanyar da wato shi ba magana bace ta cewa in an taho ba a tsaya, ai a iya a tsaya, sai dai inda za a tun daga inda suka taso har zuwa inda za su kaiwa hanyar ba ta da kyau, amma dai akwai yan fashi ta yanda in suka tsaya to su yan fashi sun samu ganima, in ma akwai namun jeji Ba lalle ku kare sallan nan cikin namun jeji wani abu bai sa bai abinci da ku ba. To kaga an samu tsoro a wannan hali. To nafsa shay abin da za ku yi kenan, sai ku yi sallar ku haka. To ya zai kasance idan mutum yana cikin motai, gashi kuma lokacin sallah yayi, ana cikin tahiya, to shi ba ma ya da alwalai, kuma lalle ilalle in ya ce sai an je inda za a yi alwala, to fa ba za ta yi ba, kuma hanyar ba ta da kyau, tsayawa ta minti 2 ba a san abin da za a cin karo da shi ba. To wannan sai mu koma kuma faƙi da dahurai ne, wato hukuncin wanda shi ya kasa samun damar alwala, ya kasa samun damar taimama, wannan sai ka fada wannan matsala din. To menene hukuncin faƙi da dahurai ne? Mai malamai suka ce dangane da shi? Asahul aqwal, wato mafi ingancin maganganu da aka yi dangane da mutumin da ya kasa samun damar alwala, ya kasa samun damar taimama, shine zai yi sallarsa haka nan kuma ba sai ya sake ba. Dan haka wannan shine abin da mutum zai yi idan irin haka ya faru. Allah subhanahu wataala yana cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, wato ku kiyaye salloli, musamman sallar tsakiya, ku yi tsaye ga Allah kuna masu wato kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce fa in kifutum, idan kuka ji tsoro, ko da yake wannan aya tana magana cewa cikin yaki ne, idan kuka ji tsoro farijalan, to ku yi sallan nan rijalan, kuna tafiya bisa kafa, aw rukubana, ko bisa abin hawanku, raƙumanku ne, dokinku ne, jakinku ne, ku yi sallah haka nan. To kai sallah kana tafiya da kafa, kana tafiya saboda kana jin tsoron kada wani ya zo da makami ya kashe ka, bisa dokinka kana tafiya, kaga ina maganar ka kalli gabas a wannan lokacin? Ai dai inda tafiya ta kama yi za ka yi ko? Kaga nan ba maganar istiqbalul qibla. Dan haka Allah yana samun sharadi ga ibadu, wato sai ka ji an sa wasu sharuɗa, duba da cewa wannan sharuɗan da aka sa maka ka iya cika su. To dan haka sai a neme ka da lalle sai ka cika su. Sai aka mutumin da yake nan gida lafiya lau, ba fada ake ba, yaki ba, Allah kiyaye mu, Allah tsare mu, kaga ba magana a ce yayi sallah daga zamne, baya kallon gabas, kuma ya riƙa ruku'i ba tare da ya kai kai kasa ba. Kaga ba maganar wannan, saboda yana da tsaka, yana da istida'a ta yi sujada goshinsa ya kai kasa, yana da istida'a ta yi miki tsaye ruku'i, duka yana da wannan. To amma wancan baya samun damar duka waɗannan. To tunda baya samun damar su, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya abin da kuka sami iko. Wannan shine abin da ya dace da shi, shine abin da duk wanda ya fada cikin irin waɗannan masail, wato abin da zai yi kenan. Kuma yana ganin lokaci ya cika, duk da an tabo masail na fiqh, wataƙila wani zai buƙaci ƙarin bayani, don haka muna jira dai minti 2 dai haka. Aha. Hunaka ilan, to kun ji akwai sanarwa.